Rabi?
Na'am.
Ɗiban ruwan zaki je?
Eh.
To dama ina son za mu wata magana da ke. Kina ji na? Ba wani abu ne, nasiha ce nake so in miki. Kwata-kwata bai kamata ki ɗauki ɗabi'un mahaifinki ba. Kar ki dinga yarda da abubuwan da yake ɗora ki a kansu, musamman gaba. Ba ta da wani amfani. Gaba an haramta musulmi gaba. Akan me zaki hau kan wannan layin ki zauna?
Kuma dan baki san me yake faruwa ba, baki san irin cin mutunci da kaskancin da take yi wa gidan nan ba. Ke kanki da kin sani da ba za ki ce ma in batta ba.
To sai me? An zancen banza ne ma wannan. Me a ciki rubuta akai a goshinki? Kana rigima da mutum, sharri ma zai kakalo ya dora maka. Ba lallai abin da yake shi ba ne wanda kuke rigima da shi zai gaya maka. Sharri ma zai ɗauko ya nana ma, sai me a ciki?
Kuma kin san wani abu kuwa?
Kin ga da Allah dakata mu. Ya ina faman baki kina kin karɓa ni. Ki yadda da abin da nake gaya miki. Ki tuna fa ke ya mace ce. A matsayinki na ya mace, wani mutumin zai zo da zumman neman aurenki, wanda ya ga irin halin da kuke ciki zai iya kira masa ice ga irin halayyarki. Akan me zaki yadda da wannan? To babu dalili wannan matakin da mahaifinki yake dora ki akai. Wannan hanyar ba mai bullewa ba ce. Ya mace haƙuri aka santa da shi, da ladabi da biyayya da kwantar da kai. Saboda haka ki mai biyayya a matsayinsa na mahaifinki, amma ba lalle duk abubuwan da ya dora ki akai na son zuciya ki hau kai ki zauna ba. Kin ji na gaya miki, ki kiyaye da abubuwan da nake gaya miki.
Insha Allah zan kiyaye. Na ji duk abin da kika faɗa, in Allah yadda ba za a kuma ba.
Alhamdulillah, haka nake so. Ki fahimce ni sosai da sosai. Ai ina ƙaunar ki, ina son ki, ba ina ƙaunar ɓacin ranki. Kin ji ko? Ki kiyaye da abubuwan da nake gaya miki. Shi baya fahimta. Saboda haka haka za mu haƙura da halayyarsa. Kin ji ko?
Insha Allah za a kiyaye.
Allah ya miki albarka. Yawa maza ki je. Sai kin dawo.